Da muke fuskanta yanzu lokaci ne na labaran ƙasa da ƙetare, kuma za a ji cewa ambaliyar ruwa ta lalata gada da ta haɗa waɗansu garuruwa guda biyar a jihar Kaduna. Ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU reshen jihar Gombe ta fara yajin aiki. Kotu ta ba da belin masu zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa su 10 akan kuɗi naira miliyan 100. Daga ƙetare za a je da gwamnatin sojoji ta ƙasar Mali ta dakatar da wata tashar talabijin na tsawon wata 3. Kana za a je martanin Donald Trump yayin da a karan farko shi da Kamala Harris suka gudanar da wata muhawara gabanin zaɓen shugaban ƙasa. Ki sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a labaran na ƙasa da ƙetare. Yau take Laraba, 8 ga watan Rabiul Awwal, shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, da yake nan da 11 ga watan Satumba na shekarar 2024 miladiya. Ga kuma cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Suna na Nura Haruna Mudi. Wata gagarumar ambaliyar ruwa mai ƙarfi ta lalata gada da ta haɗa da Saminaka zuwa yankin Majire, inda ta karya gada da ta haɗa da ƙauyen Saminakan da kuma Majiran har da ƙarin waɗansu yankuna guda huɗu wanda ke cikin ƙaramar hukumar Lere a jihar Kaduna. Shugaban ƙaramar hukumar dai, Honorable Machu Bulus Gambo, ya bayyana cewa gadar ta karye tare da kawo tsaiko akan al'amarin tattalin arziki a faɗin yankin. Kazalika ya gode wa gwamnan jihar Kaduna Uba Sani bisa kafa wani kwamiti wanda ke ƙarƙashin Sani Kila domin ziyarar wajen da al'amarin ya faru. Gambo ya kuma ƙara da cewar matakin yana nuna ƙoƙarin gwamnatin jihar na tabbatar da ganin an magance wahalhalu da kuma matsaloli da al'umma ke fuskanta. Shugabar wata ƙungiya mai zaman kanta da ke mutunta ɗan adam a can jihar Borno, wato Advocacy for Human Value Foundation, mai suna Fatima Muhammad Habib, ta bayyana cewa har yanzu waɗansu daga cikin mutanen da ambaliyar ruwan ta ritsa da su a can birnin Maiduguri sun makale a yankuna daban-daban na birnin kwanaki 2 da afkuwar al'amarin. A yayin ganawa da Arewa Rediyo dai da safiyar wannan rana, Fatima Habib ta kara da cewa wasu daga cikin waɗanda ibtila'in ya shafa sun makale a kan rufin gidajensu ba tare da abinci ko ruwa da sauran bukatun yau da kullum ba. Ta kuma bayyana cewa ƙungiyar ta karar da dukkanin kayayyakin aikin da take ƙoƙarin kaiwa don tabbatar da ganin ayi ayyukan ceto a daidai lokacin da waɗansu daga cikin manyan motoci da suke yin amfani da su wajen gudanar da ayyukan ceton suka lalace yayin da suke ƙoƙarin kai man fetur da sauran kayayyakin bukatu na yau da kullum ga waɗanda ibtila'in ya shafa. Yayin da ta bayyana cewa zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai ba samu wani taimako daga gwamnatin tarayya ba. Habib ta yi gargaɗin cewa da yiwuwar a samu ƙarin mutane da suka rasa rayukansu, musamman ma ƙananan yara. Tunan gaba kaɗan idan hali ya yi za a ji ƙarin bayanin da Fatima Habib ɗin ta yi a yayin da muke fuskantar tangarɗar na'ura. A wani labarin makamancin wannan kuwa, al'ummar birnin Maiduguri a can jihar Borno na ci gaba da kokawa dangane da halin da suka tsinci kawunansu a ciki a sakamakon ibtila'i na gagarumar ambaliyar ruwa da ta daidaita birnin. Rahotanni dai sun bayyana cewar ambaliyar ruwan ta shafi kusan kaso 70 cikin 100 na mutanen birnin, inda ya tilasawa dabban mazauna ƙauracewa daga matsugunansu, yayin da waɗansu suka rasa rayukansu da kuma dukiyoyinsu masu yawan gaske.
Jama'a, taya mu da addu'a, taya Maiduguri da addu'a. Ɗazu ambaliyar ruwa ne, kuma dabbobi kuraye na ta fitowa a cikin gidaje yana ta kashe mutane. A taya Maiduguri da addu'a, suna buƙatar addu'an ku don Allah don Annabi ku taya mu da addu'a.
Wannan abu ya fi ƙarfin mutum sai dai addu'a. Wannan ruwan da kuka gani, ruwan nan daga kogin Gadan ya zara ya haɗu da Alau Dam. To ruwan Alau Dam, ruwan ya yi wani yawa. Shi ne ya fasa kan Musakalari yake kewayewa yake shigo gari.
To ambaliyar ruwa dai ta barke a birnin na Maiduguri bayan fashewar dam ɗan Alo da ke birnin. Yayin da ya kai ziyara dai a wurin a can birnin na Maiduguri, mataimakin shugaban kasa Kashin Shatima ya jajanta wa al'ummar birnin tare tabbatar da cewa gwamnatin tarayya tana yin duk ƙoƙari wajen ganin an kai musu ɗauki. Kuma a yau ne dai gwamnan jihar ta Borno Babagana Umara Zulum ya tabbatar da cewa gwamnatin tarayyar ta ba da gudunmawar naira biliyan 3 domin ayyukan jinƙai.
Shugaban kasa ya tura ni musamman Da ƙarfe ita Borno State Government da Federal Government da NEMA da National Refugees Commission, insha Allah da North East Development Commission, za mu ɗauki duk matakan da ya cancanta a ɗauka a share hawaye. Akwai hakkin ku akan kuma hakkin ku nan shine mu ga cewa mun tallafa mu. Shugaban kasa ya tura ni musamman.
To mataimakin shugaban kasa kenan na Najeriya Kashin Shatima yayin da ya kai ziyara birnin Maiduguri jihar Borno. A nan kuwa fadar shugaban kasa ta ayyana in takarar shugaban kasa na zaɓen 2023 a jam'iyyar Labour Peter Obi a matsayin makwafin tsohon dan takarar, wato tsohon dan takarar tsohon shugaban ƙasar Amurka kenan a zaɓen 2024 Donald Trump, wanda kuma yanzu haka ya fito takara domin fafatawa a zaɓen da ke tafiya a ƙasar ta Amurka. Mai taimakawa shugaban ƙasar kan harkokin kafafen sada zumunta ta da wayar da kan jama'a Temitope Ajayi shine ya bayyana hakan a cikin wani sako da ya wallafa a shafin X a wannan rana. Wannan na zuwa ne biyu bayan muhawarar da aka tafka tsakanin 'yan takarar shugabancin ƙasar Amurka da suka haɗar da Trump da kuma Kamala Harris. Kamala Harris zai tashi caki Donald Trump din a yayin muhawarar da aka gudana a gidan talabijin a wannan ajiya Talata, yayin da shi ma ya mayar da martani yayin muhawarar da aka gudanar, kuma wadda ta kasance karan farko da suka yi wato da suka yi fuska da fuska da juna. Kakakin majalisar dokokin jihar Filato Honorable Gabriel Dewan ya rantsar da ragowar 'yan majalisa guda biyar na jam'iyyar APC. Sabbin 'yan majalisun dai sun karɓi shaidar rantsuwa ne yayin zaman majalisar da aka gudanar da a tsohon gidan, wato a tsohon gidan gwamnatin jihar. 'Yan majalisar dai na daga cikin tawagar 'yan majalisa guda 16 da kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da nasararsu a watan Nuwamba, inda kakakin majalisar ya rantsar da su. A baya da 'yan majalisa guda biyar sun bayyana cewa kakakin majalisar ya tursasa musu sanya hannu a wani fom mai ɗauke da kwanan wata da ya gabata, sai dai kuma sun ki amincewa su sanya hannu a kan fom ɗin, al'amarin da yasa aka samu jinkiri wajen rantsar da su. To hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano kuwa ta musanta wani labari da ake yadawa cewa 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi guda 20 a sakamakon gwajin su da aka yi ya nuna cewar suna ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. A wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar ta NDLEA ta fitar, wato Sadiq Muhammad Mai Gatari, ya musanta batun, yana mai bayyana cewa hukumar NDLEA din ba ta sanar da cewar 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi guda 20 sakamakon gwajin da aka yi musu ya nuna suna ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ba. Ya bayyana cewa waɗanda ake zargin su takaita kawai akan masu neman kujerar shugabancin ƙananan hukumomi kadai ba, har ma da masu neman tsayawa takarar kansiloli a matakai daban-daban. Mai Gatar ya ƙara da cewa 'yan takarar da suke zuwa a yi musu gwajin ba sa bayyana jam'iyyar da suka fito.
Cewa 'yan takarkarin ciyaman guda 20 an gwada su kuma an same su ya yi nuni da suna ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. A wannan bayani akwai kuskure a cikinsa. Abinda hukumar mu ta faɗa shine wannan gwaji yana nan ana kan yansa, ba a gama shi ba. Kawo yanzu a hukumar mu ta tantance mutum 300 da wani abu wanda suka zo neman takara daga ciyaman zuwa kansila. Hukumar mu ba ta da masaniyar mutum nawa ne suka zo neman ciyaman ko kuma mutum nawa ne suka zo neman kansila, saboda mutanen suna zuwa ne ɗaiɗai da ɗaiɗai, daban-daban, kowa a karan kansa yake zuwa, ba wai an turo sunaye ba ne daga hukumar zaɓe ko kuma daga jam'iyyun siyasa. Wannan dalilin da ya sa ba mu da masaniya akan mutum nawa ne ke neman.
To mai magana da yawun hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi NDLEA kenan a jihar Kano. A nan kuwa kwamitin bibiya tare da tattara alƙalima da aka yi asara yayin zanga-zangar da aka gudanar ta adawa da tsadar rayuwa ya kai ziyarar gani da ido sakatariyar karamar hukumar Wudil da kuma kantuna na kantunan wato Barakat, har ma da kantin Rufaida da ke kan titin zuwa Hadeja, wanda waɗansu ɓata gari suka balle tare da satar kayayyaki da kuma cinna wuta. Shugaban kwamitin Justice Lawal Wada Muhammad mai ritaya ya bayyana cewa sun kai ziyarar ne domin tattara alƙalama da bayanai da ake buƙata a binciken da ake ci gaba da gudanarwa. Shugaban kwamitin ya bayyana cewar a shirye suke domin su gudanar da zuzzurfan bincike tare da samar da shawarwari da suka kamata da za su taimaka ƙwarai da gaske. A nasa ɓangaren, shugaban riko na karamar hukumar ta Wudil Alhaji Ahmad Ilyas ya Buƙaci gwamnatin da ya shiga tsakani dangane da rikicin da ake fuskanta a ƙaramar hukumar na waɗansu manoma da suka sayi takin zamani da aka sace. Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC, Ola Olukayode, ya bayyana ƙwarin gwiwarsa na kan cewa tsarin yaƙi da cin hanci da rashawa da hukumar ta ƙaddamar zai daƙile cin hanci da ake fuskanta a ƙasar nan. Olukayode ya bayyana hakan ne a wani taro na masu ruwa da tsaki wanda aka shirya domin yaƙi da cin hanci da rashawa wanda ƙungiyar CHRICED ta shirya a Kano. An ƙaddamar da tsarin ne a watan Janairu na wannan shekara. Shirin kuma yana bibiyar ayyuka ne da gwamnati ke gudanarwa da ma'aikatu da hukumomi har ma da ɓangaren 'yan majalisu. Shugaban na EFCC ya bayyana cewa sun yi amfani da tsarin ne domin hana cin hanci da rashawa saboda nagartarsa da kuma sauƙin da yake da shi wajen bibiya dangane da al'amarin da ya shafi tafiyar da kuɗaɗen al'umma. Wakilin mu Victor Christopher ya rawaito mana cewa shugaban ƙungiyar ta CHRICED, Comrade Ibrahim Zikirillah, ya buƙaci masu ruwa da tsaki a faɗin ƙasar nan da su miƙe tsaye wajen ganin sun yaƙi da cin hanci da rashawa yadda ya kamata. To har yanzu dai a jihar Kano, shahararren mawaƙin nan na siyasa Dauda Adamu Abdullahi Kahutu da aka fi sani da Rarara ya kaddamar da aikin titin kwanar Darmanawa zuwa Gandun Sarki da ke karamar hukumar Tarauni a Kano. Yayin kaddamar da aikin titin a yau ɗin nan, Rarara ya bayyana cewa aikin wani ɓangare ne na taimakawa al'ummar jihar Kano domin rage musu wahalhalu da suke fuskanta yayin da suke kai kawo a kan titin. Rarara ya kuma bayyana cewa za a kammala aikin nan da kwanaki 10 masu zuwa. A cewar sa, duba da irin nagartattun ayyuka da ake shirin gudanarwa a wajen titin, zai yi bankwana da wato zai bankwana da face-face da ake yawan yi a kan titin da kuma manyan motoci da suke wucewa.
Abu ne namu mu duka. Ba ni kadai ba, ba kai kadai ba, matasa ba, musamman matan mu, musamman ƴan uwa waɗanda suke wucewa zuwa makaranta, za a ɗauko mai ciki, ƴan mai ciki kamar yadda mai unguwa ya faɗa. Kafin ta wuce nan gurin sai ranta ya ɓaci. Ok, duk lokacin da ke da dama ka taimaka, lokacin da za ka taimaka. Saboda wannan abu ne na dama, duk wanda yake da abin da zai iya wasu al'umma na kusa da shi, shi ne ya kamata wani ma ya yi ma wani, wani ma wani, shi ne za a zauna lafiya. Muna ganin Allah da wannan aikin ba bai wuce kwana 10.
Mai unguwar yankin na Darmanawa ya bayyana jin daɗin sa dangane da samun damar tafiyar da aikin na gyara titin na kwanar Darmanawa zuwa Gandun Sarki. A nan kuwa, ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU reshen jihar Gombe ta sanar da tsunduma yajin aiki na sai baba ta gani a sakamakon gaza biya bukatunsu. Wannan dai karin farko da ƙungiyar reshen jihar ta Gombe ta shiga yajin aiki tun bayan kafa ta a shekara ta 2003. Daukar matakin ya biyo bayan wato matsayar da ƙungiyar ta ɗauka a zaman da ta gudanar a yau ɗin nan Laraba. Mataimakin daraktan ƙungiyar rajin alkinta dukiyar al'umma SERAP, Kolawole Oluwadare, ya bayyana cewa matakan gwamnatin tarayya ba za su tsoratar da su ba, kuma za ta shigar da kara zuwa kotu akan muradan al'umma a babbar kotun tarayya. Mataimakin dai ya tabbatar da cewar matakin na da nufin tursasawa shugaban kasa Bola Tinubu ya ba da umarni a rage farashin man fetur da kuma bincike akan zargin almundahana da ake wa kamfanin man fetur na Najeriya. Mataimakin darakta na ƙungiyar ta SERAP ya bayyana hakan ne ga manema labarai a yau biyu bayan farmaki da jami'an hukumar tsaron farin kaya DSS suka kai ofishin ƙungiyar da ke can birnin tarayya Abuja a ranar Litinin. Idan za a tunawa dai, a ranar Lahadin da ta gabata ƙungiyar ta fitar da wa'adin sa'o'i 48 ga shugaban kasa Bola Tinubu da ya umarci kamfanin man fetur na ƙasa NNPC Limited da ya gaggauta rage farashin man fetur. Babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta ba da belin mutane guda 10 da aka kama yayin zanga-zangar nuna adawa da rashin shugabanci na gari da kuma tsadar rayuwa a ƙasar nan bisa zargin su da cin amanar ƙasa da kuma yunkurin kawo wuta da zaune tsaye a faɗin Najeriya. Gwamnatin tarayya ta hannun babban sifetan 'yan sanda ta gurfanar da matasan a bisa tuhumar da ake musu ranar 30 ga watan Agusta. Waɗanda ake ƙarar dai sun haɗar da Michael Adormoye wanda aka fi sani da Lining da kuma Adeyemi Abayomi, har ma da Suleiman Yakubu da kuma wani mai suna Apolloa da dai sauran makamantansu. Dukkaninsu ana tuhumar su da laifin cin amanar ƙasa da kuma yunkurin tayar zaune tsaye da sauran laifuka waɗanda suka saba da sashi na 97 na kundin aikata manyan laifuka.
Ana kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja ta yi watsi da ƙarar da Kenneth Iman Sobon ya shigar yake neman a soke Olumide Apata a matsayin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar Labour a zaɓen gwamnan jihar Edo da za a gudanar ranar 21 ga watan Satumba. A hukuncin da mai shari'a Okon Abang ya yanke, kotun ɗaukaka ƙarar ta bayyana cewar wato Kenneth ya gaza amfani da tsarin sasanta rikici na jam'iyyar Labour kafin ya garzaya gabanta. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Edo kuwa mai suna Odion Olaye ya baranta ya wato ya baranta tare da bayyana matsayarsa gabanin zaɓen gwamna da za a yi gudanar ranar 21 ga watan Satumbar 2024 da muke ciki. Cikin wani faifan bidiyo da ya bayyana yayin yaƙin neman zaɓen Aso Balo Ogor da ke birnin Benin, ya tabbatarwa da ɗan takarar da kuma magoya bayan jam'iyyar PDP yin nasara a zaɓen. Haka kuma dai ya tabbatar da cewar za a yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin an samu zaman lafiya a faɗin jihar. Ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za ma kuma iya kallon labaran na ƙasa da ƙetare ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. To za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Yanzu labaran zai tsallaka ƙetare, inda gwamnatin mulkin soji ta ƙasar Mali ta dakatar da tashar nan ta TV5 Monde ta harshen Faransanci na tsawon wata 3 saboda abin da ta kira rashin jin bahasi a wani labari, a cewar mai kula da harkokin yaɗa labarai na gwamnatin ƙasar ta cikin wata sanarwa da kamfanin dillancin labaru na AP ya samu a wannan rana. Hukumar kula da harkokin sadarwa ta soki gidan talabijin ɗin da bayar da rahoto wanda ya kasance na ɓangare ɗaya akan mutuwar fararen hula guda 15 a harin da jiragen yaƙi marasa matuƙi suka kai zuwa wani gari da ke arewacin ƙasar ba tare da jin bahasi daga ɓangaren sojojin na Mali ba. Rahotanni da rahoton laifin da ya fito ne ranar 25 ga watan Agusta a cikin shirin Afirka na tashar wanda ake bibiya sosai a ƙasar ta Mali. Tashar ta bayyana cewa har yanzu sojojin ƙasar ta Mali ba su bayar da bahasi akan abin da ya faru ba a daidai lokacin da tashar ta fitar da rahoton, duk wada tuntuɓa da tashar ta ga mahukunta.